Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda muka saba kawo muku sabbin labarai, a yanzu ma mun zo muku da wani labari inda za ku ji cewa wasu tubabbun 'yan bindiga sun ƙwato mutane 12 daga hannun 'yan bindigan Zamfara. Wasu ayarin tubabbun 'yan bindiga a jihar Zamfara sun ceto kimanin mutane 12 da wasu miyagun 'yan bindiga suka sace su, kuma tuni sun miƙa su hannun 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ne ya bayyana haka, inda ya ce a ranar 27 ga watan Mayu ne tubabbun 'yan bindigan suka nuna bajinta. Kwamitin Zaman Lafiya na Jihar Zamfara tare da haɗin gwiwar tubabbun 'yan bindiga sun ceto mutane 12 daga hannun masu garkuwa da mutane. Kimanin makonni 2 da suka gabata aka yi garkuwa da mutane, amma Allah ya kuɓutar da su ta hannun tubabbun 'yan bindiga da suka kai harin kwanton ɓauna kan miyagun 'yan bindigan da suka yi garkuwa da mutane, inji shi. A jawabinsa, Kwamishinan 'Yan Sanda Usman Nagogo ya ce an samu nasarar ne sakamakon alƙawarin da tubabbun 'yan bindigan suka ɗauka na taimakawa wajen yaƙar abokansu. Don haka, kwamishinan ya jinjina ma ƙoƙarin tubabbun 'yan bindiga bisa amincewar da suka yi da tayin gwamnati da sauran hukumomin tsaro. Daga ƙarshe ya yi kira a gare su su ci gaba da aikinsu yadda suka fara, sannan ya ba su tabbacin hukumomin tsaro za su ci gaba da aiki tare da su don tabbatar da zaman lafiya a jihar. A wani labari kuma, hukumar DSS ta sanar da kama mutumin da ya yi garkuwa da jikan fitaccen malamin addinin Islama, Sheikh Dahiru Bauchi mai shekara 3 a duniya. Baya ga kama mutumin, jami'an na DSS sun kuɓutar da yaron cikin ruwan sanyi tare da ƙwato kuɗaɗen fansa da iyayensa suka biya don a sake shi. A ranar Juma'a 22 ga watan Mayu ne aka yi garkuwa da jikan a gidan shehin da ke jihar Kano. Shugaban hukumar DSS reshen jihar Kano, Muhammad Alhassan, ya tabbatar da lamarin.